Da kuɗin ai na yi. Yanzu ko sarkin yaƙi ya tsaya ce bai da ko sisi. Na sai da mota ta na yi talla. Dan kuɗin da aggaran na kashe wurin talla. Kuma ku da nake hira da ku tun da nake jihar Zamfara, in kun san wani wanda ya taɓa biya min hira ta saƙon guda, in kuka ruwa min asiri kada Allah shi rufa muku. Hira nake da ku ɗauki dukiya ta. To yanzu ko sarkin yaƙi ya tsaya ce bai da ko sisi, ban da mota, ban da ko naira, to da ni zan yi tallar gwamnati? To kuwa sai in na sake samu kuma wasu kuɗi sai in dawo in tallar gwamnati, amma sarki yaƙi bai da ko sisi, ya ce.
Ku kasance da Fara'a TV da Fara'a Radio domin samun ingantaccen labarai da rahotanni da kuma tattaunawa tare da muhimman mutane kan muhimman abubuwan da suke faruwa a sassan duniya da ma Najeriya baki ɗaya, da kuma samun faɗakarwa, wa'azantarwa da kuma nishaɗantarwa a kowane lokaci. Ku kasance da mu a shafukanmu na sadarwa da yaɗa zumunta kamar Facebook, Instagram, TikTok, Telegram, WhatsApp, X da kuma YouTube, ko a babban shafinmu na yanar gizo www.fara'amediaservice.com.ng domin karanta dukkan labarurukan da muke wallafa maku tare da tafka muhawara koyin tsokaci. Fara'a TV, murmushin alkhairi.
Farar aniya laya. Masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Farar Aniya Laya na wannan rana. Shiri mai manufar siyasa wanda kuma 'yan siyasar kan shigo domin tofa albarkacin bakin su kan abubuwa da dama da suke ci musu tuwo a ƙwarya, musamman abin da ya shafi siyasa. Haka kuma shirin kan zagaya sassa daban-daban na Najeriya domin ganin irin wainar da ake tuyawa a gidajen 'yan siyasa. Sunana Nura Muhammad, kuma ni ne zan jagoranci ragamar shirin. Tare da ni akwai baƙonmu, duk da kasancewar ba baƙo ba ne, domin ya saba shigowa domin ya ba da tasa gudunmawa a cikin wannan shirin, wanda kuma za ku ji sunan shi daga bakin shi.
Sunana Mustapha Umar Karaduwa, wanda aka fi sani da Canji na Sarkin Mun Sokoto, kuma sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na Arewa.
Bare mu buɗe labulen shirin da siyasar jihar Katsina, musamman jam'iyyar ku ta PDP. Wato an yi zaɓe a wasu jihohin Najeriya a matakan jam'iyyar, wanda daga ciki har da jihar Katsina. To amma kuma sai gashi yanzu mun ji labarin cewa an soke zaɓukan wasu daga cikin jihohin Najeriya, wanda daga ciki har da jihar Katsina. Shin baka ganin wannan tangantangal da jam'iyyar taku ke yi wato zai iya haifar da mai ido kuwa? Shin menene ma makasudin ɗaukar wannan mataki?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, tutan mulki, mai ba da mulki sanda yake so, sanda ya ga dama. A Malam Nuru, duk lokacin da ɗan adam ya shinhiɗa abu na yaudara, na ƙarya, na cin amana, Allah ba ya zalunci, ba ya barin ai zalunci, kuma Allah ba zai bari a zalunci al'umma ba. Wannan rushe zaɓe da kace ƙananan hukumomi, a magana ƙananan hukumomi ne, an rushe zaɓe jiha 12. Sakamakon da aka yi zaɓe, mun hito mun koka, inda muka hito muka koka gidajen TV da gidajen rediyo ce ba mu gamsu da wannan zaɓe na yan yuyu ba, domin taro ne aka tara kawai na a sha shayi da Lipton a waci, a yaudari al'umma, a yaudari mutanen ƙauye, a ci amana talaka, talakan da ke son PDP, talakan da ya ba da rayuwa ta a PDP ba ba shi ko sisi ba. Wasu suna son su sa kuɗi ne cikin aljihu. Muka yi tsalle gehe muka ce mu ba mu gamsu ba, kuma ba za mu yadda ba, kuma duk inda za a je a Najeriya za mu je mu kai kukan ba mu yadda ba. Alhamdulillah, a masu gidajenmu babba, musamman irin Aminu Shekarau, youth leader na Najeriya na PDP, da yadda Allah, wanda mun yi ƙoƙarin mu na mu shiga gidajen rediyo, kuma duk inda ake rubuta petition a kai mun yi har ga uwar jam'iyya. To Allah da nashi iko ya anshi kukanmu, an rushe duk wa'annan zaɓuka da aka yi. Wannan shine daidai, domin an biya mu, kuma duniya ta yarda da cewar maganganun da muke faɗa a sun yi tasiri. Duk ɗaya kada mu inda mu da muka fito muka jajirce, na rantse da Allah da an ci amana al'umma, da wannan zaɓe na yuyu na ƙarya na yaudara na 'yan 419 da ya tabbata. Amma hitowar mu mu haukace da rediyo daban-daban, gidan TV daban-daban, duniya ta gani, manyan ƙasa suka gani, duk wani ɗan jigo a PDP ya gani, ya yarda da cewar maganganun sarkin yaƙi, maganganun su Aminu Shekarau, wallahi maganganu ne masu kyau, idan ba a bi su ba PDP za ta rushe. Alhamdulillah, Allah ya saka musu da alheri.
Ta nuna alamar muna da tasiri a PDP, kuma ta nuna alamar lallai ana sauraron abin da muke faɗi. To haka ake son shugaba ya zamo. Idan ya ji kuka ya yi yawa, ya naɗa kwamitin ya bincika. In ya bincika ya gane kukan nan da ake da gaske ne, sai ya share hawaye. Mu da an share mana hawaye, kuma mun gode mu ga Allah. Kuma za mu je kamar da aka ba da dama kowa ya je ya sefa mai ansa rana, za mu je da masu gidajen mu, kowa ya sefa mai je nemi jama'a. Ba kwankwasa ma gida a ɗauko takardar kosai a baka a ce wai cika an baka ciyaman na wata, wai cika an baka ciyaman na local government, wai cika an baka ciyaman na jiha, wai cika an miki woman leader, wai cika, duk hauka iri iri ta barkata. Duk haka ni wannan abu wallahi cikin farin ciki na kwana, kuma yau cikin farin ciki nake, domin Allah ya biya ni abin da aka ce a ƙyale mu, mu haukata ne, a ƙyale mu surutu mu bai zuwa ko ina, ba mu iya komi, an yi zaɓe an ƙare, ba kowa muke ba. Yau Allah ya nuna ma duniya su sarkin yaƙi kowa ne wannan kaɗai Allah ya biya ni. Malam Nura.
To sarkin yaƙi, bari mu dawo a ɓangaren tsaro. A kwanan nan ne ƙaramin ministan tsaron Najeriya Bello Muhammad Matawalle ya sauka a jihar Sokoto bisa umarnin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu domin ƙara ƙarfafa gwiwa ga jami'an tsaron jihar wajen ganin an murƙushe 'yan fashin daji da suka addabi al'ummar jihar da ma wasu sassa daban-daban na jihohin arewacin Najeriya. Ko ka gamsu da wannan mataki da aka ɗauka?
To, da farko dai a siyasance ba ni tare da shugaban ƙasa, ba ni tare da Bello Matawalle, domin APC yake, sarki yaƙi PDP yake. Amma a adalce matsayina ɗan ƙasa, ɗan Najeriya, kuma ɗan arewa, kuma ɗan jihar da ake kashe ma al'umma. Wannan mataki da shugaban ƙasa ya ɗauka tare da ƙaramin ministan tsaro, Allah ya saka musu da alheri, na gamsu 100% miliyan bisa miliyan. Domin Malam Nura, ko kana ƙiyayya da mutum a siyasance, idan ya taho da abin alhairi kuma kai abin nan ya dame ka da gaske, to kakka soki abin nan, yi ma abin nan addu'a, ka ga ina abin nan zai fara. Amma idan ya taho da shi ka fara suka, ka ci gaba da cika, to sai Allah ya lalata abin, kai ka zo cikin bakin ciki, shi da ka soka ya zo cikin bakin ciki. Duk haka ni ba zan soki wannan zuwan da ya jihar Sokoto ba, sai dai in yaba mishi da shi da shugaban sojoji Christopher Musa da sauran sojojin da suka zo. Na roƙi Allah ya cika musu niyyar su, kuma Allah ya mai da su cikin iyalansu cikin ƙoshin lafiya don girman Qur'ani. Kada Allah shi ba da ikon da aka cuta ma kowa. Allah ya ba su sa'a su kashe wa'annan ƙasƙantattu barayi, 'yan ta'adda, maciya amana, azzalumai, da su da duk wanda ya ɗaure musu gindi, Allah ka ba da sa'a kashe su. Kuma wallahi tallahi billahi na yadda da cewar wannan turuwar da aka yi turowa ce ta a zuwa aiki, don mun ga aikin na tafiya. Ko akwai wata manufa ni ban santa ba.
To sai dai a sarkin yaƙi, ta ɓangare guda wasu daga cikin wato al'ummomin wannan yankuna sun koka kan cewa a har yanzu duk da wannan yankuri da kuma kawo waɗannan jami'an tsaro, kamar har yanzu ana samun kai hare-hare daga nan zuwa can a wasu yankuna da ke cikin jihar Sokoto. Baka gani kamar zuwan nasu za a iya cewa bai amfani ba kawowa yanzu?
A'a, ni kan ba zan buɗe baki in ce bai yi amfani ba, ban isa ba. Ni na ra'ayi ka tambaya ba na wani ba, kuma na ra'ayi zuwan su ya yi amfani. Malam Nura, idan aka ce ga makashinka ya zo, kai kuma ƙoƙari za ka yi ka je ka tada kura wani wuri don ka nuna cewa wa'annan wannan abun ba gaskiya ba ne, amma kai ka san makashinka ne, kuma inda za ka tsaya da ya kashe ka. Ka fahimce ni? Shi hare-hare a kai can a kai can, ai abu ne wanda ba sabo ba. Ko san da aka sa doka wadda ta fi wannan tsanani, ana kai hare-hare, babu sabis, babu fetur, ba a kai abinci, amma ana samun masu kai hari don su dan tada kura. Bari in baka misali da magana gwamnan jihar Katsina, kowa ya san ban tada doka, amma kalmar nan da yayi na cewar mutane busassu lalatattu suna cikin daji su shigo gari kun yi ku 10,000, mutum biyar su zo su tarwatsa gari duk kuwa ce, na rantse da Allah gaskiya ne. Al'umma ba da gudunmuwa ga jami'an tsaro su hidda tsoron mutuwa, ko dai ka ji ko kana tsoron mutuwa, Allah sai ka mutu. Kuma duk abin da Allah ya tashi aiko maka, wallahi sai ya aiko maka. Duk haka ni dai a nau ra'ayi nake faɗi, na gamsu da zuwan Bello Matawalle, kuma Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya saka mu shugaban kasa da alheri, Allah ya saka mu Christopher Musa da alheri. Duk sojan da ya je wannan wuri Allah ya saka mishi da alheri, kuma Allah ya sa su koma gidajensu lafiya. Allah ki ba su nasara su kashe waɗannan barayi. Ba ni suka har tsaro ko da ba ni son ka.
Sarkin yaƙi, bari mu waiwaye jihar Zamfara, wanda kuma kasancewarka sarkin yaƙin jam'iyyar PDP a yankin Arewa kuma mai kare muradun gwamnan jihar Dauda Lawal. Mahangi wasu fayafan bidiyon ka a kafafen sada zumunta
Wanda kuma a cikin bidiyon muka ji kana roƙon gwamnan jihar da ya dawo da 'yan majalisar nan da aka dakatar. Shin ko roƙon naka ya samu karɓuwa kawowa yanzu?
To, a ban cewa bai samu karɓuwa ba, lokacin da ne ta roƙon bai zauna da su ba. Da ƙarshe aka zo aka zauna da su Abuja tare da ubanmu kuma uban duk wani ɗan PDP a jihar Zamfara, Janar Alguso. Aka ce 'yan majalisun nan su je su rubuta su janye ƙarar da suka shigar, su janye. Duk wasu dokoki da suka yi aka ba su damar su je su janye, kuma suka bi umarni, suka yi da'a, suka yi biyayya, suka je suka janye. Amma Malam Nura, abin da ne kar da Allah wa rai, bai yiwuwa a ba ƙaramin umarni ya bi kuma babba bai bi ba. Yanzu misali, su sun janye ƙara, gwamnatin jiha ba ta janye shari'a da su ba, har yanzu gwamnati tana kurtar da su. Na ɗaya. Na biyu, Malam Nura, babu doka da ta ce in an tsaye da ɗan majalisa a hana mishi albashi. Abinda doka take ta ƙasa, a ba ɗan majalisa albashin shi, albashi rabi, idan an gama bincike ba ya laifi a maida mai kuɗaɗen shi. To su wa'annan ko ba rabi ba ko kwata ba a ba su. Bai yiwuwa ka dakatar da mutum wakilin al'umma, wani na wakiltar mutum 5,000, wani 10,000, wani 10,000, a ce duk an dakatar da wanda zai kai musu kuka a majalisa. Kuma idan ka ɗauki sallar wannan abu, Malam Nura, ba wa zuwa suka ɗauko 'yan daba suka zo majalisa suka kona majalisa ba, ba ɗauko 'yan daba suka tara gwamna suka jefe mota gwamna ba. A'a, majalisa suka zo kamar doka ta ba su dama a can ba, suka ce suna kawo kuka ana kashe musu mutane yankunan, kuma duk an Zamfara bai iya cewa ne ba a kashe musu mutane. Suka ce sun yi, sun yi, sun yi, an ƙi ba su haɗin kai. Don haka sun yi abin da doka ta ce su cire spika. Ai doka ta ba su dama. Doka muka ce, shi yasa muka ce yanzu Najeriya doka ba ta aiki ga manya. In kaga doka ta yi aiki ga sarkin yaƙi take aiki, a buga sanda waya kamomin sarkin yaƙi, to nan doka za ta yi aiki. Amma doka ba ta aiki a kashe ɗan ta'adda, doka ba ta aiki a majalisa. Wannan magana muka hito muka yi ta kokawa, kuma har yanzu ina nan kan buƙata da in roƙi mai girma gwamna ya dubi girman Allah, Allah ya bashi wannan kujera, ba ƙarfin shi ba, ba wayon shi ba, ba kuɗin shi ba. Allah duk soyayya da ɗan Zamfara zai mai, in Allah bai niyya ba bai cin wannan zaɓe. To Allah ya bashi. To Allah nan da ya bashi shi hoya ba ƴan majalisar can ba a ringizo suka yi ba, ba da ƙarfi suka ci zaɓe ba, a ƙuri'ar talaka ta kawo su. Dubi girman Allah ya ba su haƙoƙinsu domin su taimaki al'ummarsu. Ya dubi girman Allah a mai da su majalisa ci gaba da wakiltar al'ummarsu. Wannan wa abu da aka yi mummuna illa ce, Nura, mummuna illa ce, kazama illa ce. Kuma wallahi ba a gane wannan illa sai zuwa
Duba da lokaci, sarkin yaƙi, a ƙarshe, a sarkin yaƙi, mutane na cewa kwana biyu an ji ka shiru wajen yaɗa manufofi da kuma ayyukan da gwamnatin jihar Zamfara ke yi ƙarƙashin jagorancin gwamna Dauda Lawal. Duk da kasancewar ka sarkin yaƙin nasa, menene yake faruwa? Domin ana ganin kamar kila ko kun samu saɓani ne, shi yasa mutane yanzu suna buƙatar su ji wato ainihin ƙarin bayan daga gare ka.
A to Malam Nura, ba wani saɓani da na samu da wani. Na tsaya ce yanzu ba ni da kuɗin tallar gwamnati, ba da kuɗi da kuɗin ai na yi. Yanzu ko sarkin yaƙi ya tsaya ce bai da ko sisi. Na sai da mota ta na yi talla, dan kuɗin da aggaran na kashe wurin talla. Kuma ku da nake hirar da ku tun da nake jihar Zamfara, in kun san wani wanda ya taɓa biya min hira saƙon guda, in kuka ruwa min asiri kada Allah shi rufa muku. Hira nake da kun ɗauki dukiya ta. To yanzu ko sarkin yaƙi ya tsaya ce bai da ko sisi, ban da mota, ban da ko naira, to da ni zan yi tallar gwamnati? To kuka sai in na sake samu kuma wasu kuɗi sai in dawo in tallar gwamnati. Amma sarkin yaƙi bai da ko sisi, ya ce. To duk inda sarkin yaƙi Najeriya ta 19, na rantsi da Allah babu jihar da zan je, billahi allazi la ilaha illa hu, sarkin yaƙi bai da mai gida, babu wannan jiha, wallahi ba ta. Duk ka magana ina Abuja an kama min otal, wannan sharri ne, kazahi ne, yarhe ne. Billahi allazi la ilaha illa hu, duk duniya ba wanda ya kama min otal Abuja. Duk ka wannan sharri ne na yan siyasa da kazafa. Amma dai ni na faɗa a yanzu sarkin yaƙi bai da ko sisi, ya ce mota tai ma ya sai da biya buƙata. Amma dai ni ba a taimakan ba, abin nan da ba a son in faɗi ba a taimakan ba, kuma ina nan kan buƙata da ba a taimake ni ba, kuma in an taimaka sai a hito a kalubalance ni.
A ƙarshe, sarkin yaƙi, idan muka baka 'yan sakan-sakan, menene saƙonka na ƙarshe?
A saƙona na ƙarshe shine in ƙara kira ga mai girma gwamnan jihar Zamfara ya dubi girman Allah, ya dubi soyayyar da al'umma suka yi mishi, ya dawo ya mai da hankali ne ga al'umma, a aje magana sukan wani ga adawa ko ana soke-soken wani ɗan siyasa, a aje wannan soke-soke, a mai da hankali ga taimakon al'ummar da suka wahala, suka kashe dukiyarsu, suka ɓata lokacinsu, mata mahu ciki da mata da maza da dattijai. A dubi girman Allah a zo a tallafa ma 'yan kasuwa.
A dubi girman Allah a taimaka ma waɗanda suka taimaki gwamnati, wanda ya kamata a ba jari a bashi, wanda ya kamata a buɗe ma hanyar kasuwanci a buɗe mishi, wanda ya kamata a kai makaranta a kai shi. Amma sai zama a rungume hannuwa babu walfiya ba alheri ba ne.